Mijin Buzuwa kashi na 47. Yana da kyau ki kasance cikin shiri, ba wai ya zo ya same ki a matsayin kina shiri ba, a'a, ya zo ya same ki a nitse, kar ya fahimci halin da kike ciki, hakan shine daidai. Farko kenan cikin littafin Mijin Buzuwa kashi na 47, wadda ya samu rubutuwa daga Zainab Idris Makawa. Yayin da ni ko ɗan Hamza na karanto muku shi, wadda ya ɗaukar nauyin shi ya kasance ga mutanen Yalwa, ko in ce Yalwan Shandam ne ko Yalwa Shandam ne. To ko ma dai menene, na san ku ɗin kun fahimta, Anti Ɗahara da mutanenta. Yayin da nake cewa an sauraro lafiya, a kuma yi haƙuri da jinkiri da aka ji tsakanin Mijin Buzuwa na 46 zuwa ci gaba. Hakan ya samu ne sakamakon laruri na jinya da muka fuskanta. To a halin yanzu alhamdulillah, ni karan kaina ma kuma har yanzu ban gama watsakewa ba. Amma dai saboda jinkirin ya ɗan yi yawa kuma mutane sun matsu da labarin, hakan yasa zan kawo koda kaɗan ne. Don haka ɗan Hamza ke cewa ai sauraro lafiya. Ya kamata ya same ki cikin kwalliya, kina zaune a falo kina dakon zuwansa. Yana shigowa za ki miƙe da farin ciki cikin salon tafiya na ƙissa, ki masa sannu da zuwa tare da karɓan abin da ke hannunsa, jaka ko leda ko wani abun da ya shigo da shi gida a hannunsa. Ki masa sannu da zuwa da sauran maganganu masu daɗi na jan hankali. Na yi mantuwan abu ɗaya da ya kamata in faɗa miki, a ce yana wajen, a ce yana gurin aiki ke kuma kina gida, aƙalla ki kira shi a cikin kowane awa ɗaya, ki masa kira ɗaya domin jin lafiyan shi da sauran abubuwa har zuwa lokacin da zai dawo. Duk bayan awa ɗaya ki kira shi, domin kuwa wannan zai ƙara kawo shaƙuwa da fahimtar juna tsakanin mata da miji. Ki kula da wannan, Khadija. Kin ji ko, Khadija? Ki kula, Khadija. Na ce insha Allahu anti, ina fata dai kina hakan ɗin. Kaina na noƙe tare da faɗin, anti, babu wani shaƙuwa na soyayya tsakanina da mai gida, sannan kuma ba mu fi wata 3 da aure ba. Maryam ta ce, cikin huɗu fa kuke yanzu, Khadija. Hararanta na yi, anti Salbiya ta ce, amma kin bani mamaki wallahi, duk macen da ta yi jami'a ya kamata a ce ta san ko da kaɗan ne daga cikin waɗannan abubuwa. Aure kusan wata 4, Khadija, amma wai baki mai da komai serious ba haka. A hakan ɗin ma har zaki an sace zuciyar mijin naki. Kina da kishiya ko? Maryam ta ce ƙwarai kuwa, kishiyar ma buzuwa ce, yar Nijar ta asali ma kuwa, domin ko Hausa ba ta ji sosai har yanzu. Anti ta ce ashe kuwa irin mu ce, sai dai mu muna da bambanci sosai da su, domin yanayin mu ne kawai da yanayin shigen mu iri ɗaya da su, domin su ma a hakan suke kamar Larabawa. Ke ɗin ma ai zubin ki ba za a ce ba yar ƙasar irin yar ƙasan can ɗin ba ne, kin fi kama ma da zubin mutanen Ethiopia. Nakan faɗa mata hakan, amma sai ta ɗauka zoliya nake mata, bata gane ba ne. No, ba wasa, gaskiya ni ma farko jiya da kuka shigo ban ɗauka ke ɗin Hausa ba ce, sai dai da yake a cikin Hausawan ma mafi akasarinsu akwai kyawawa, sai dai kula ne in dai mutum bai yi ba, da kuma kula da kansu ne yadda ya dace su ma da ba su yi, shi ya kawo haka. Za ki ga mace haihuwa biyu zuwa uku ta je mai ta koɗe ta fita a hayyacinta kamar mai shekaru da yawa. Na ga kamar lokacin tafiyan ku yayi, da fatan dai za ki fara daga cikin abubuwan da muka fara ko da kaɗan ne, dan Allah, in Allah ya yarda anti. Ta ƙara mini nasiha ba kaɗan ba, wadda hakan ba ƙaramin tasiri ya yi a zuciyana ba, domin kuwa cikin hikima ta dinga faɗakar da ni abubuwan da suka dace. Muka yi mata sallama za mu tafi, inda ta tako har zuwa waje tare da faɗin gobe insha Allahu zan faɗakar da ke akan kishiya da yadda za ki zauna da ita ko ya ne a cikin salama, domin kuwa kin san a halin yanzu an bar kishin fili sai na ɓoye. Maryam ta amsa da wai ai ban da wannan kishiyar Khadija mai shegin kishin hauka, anti baki gani ba ne kawai yadda suke abin su ƙiri-ƙiri. Ranar da muka dawo daga unguwa magani muka gani ta sa a bakin ƙofar shiga ɓangaren ta, sai dai abin ba yadda muke tunani ba ne. Nan ta bata labarin abin da ya faru a ranar a gida, na ɗora da faɗa musu abin da na tono a ƙarƙashin gadon AA ɗin ma, duk da dai a ranar ne kuwa. Maryam ma a lokacin take ji tana yaba zurfin ciki irin nawa. Ajiyar zuciya anti Salbiya ta sauke tare da cewar to Allah ya kyauta.
Kar ki damu, zan ɗora miki duk yadda abin da aka yi. Na faɗa mata mafarkin da na yi a ranar kan Nafisa, wanda abin yana matuƙar cina a rai har yanzu da zuciyata. To gaskiya ki kama addu'a sosai, ki dage da addu'a da yawaita sadaka da kyauta da sauransu, domin irin waɗannan abubuwa suna taimakawa mutum fiye da yadda bai zata ba. A sanye na furta, ina yi anti. Ta ce, to da hannunki kike bayarwa ko sakawa kike a yi miki? Murmushi ne na ce, sakawa nake a yi mini. Ta ce, shine matsalan mutanenmu. Baki san addu'an mutum da bakinsa ya fi saurin karɓuwa fiye da wai ya je ya saka a yi mishi ba. Abin da kika bayar da hannunki ya fi saurin karɓuwa wajen biyan buƙata. Saurarenta muke yi cikin fahimtar abin da take faɗa mana. Maryam ta ce, anti, ai inda mutum zai samu irin waɗannan mabukatan a wannan garin namu shine wani abu. Kai ta girgiza tare da faɗin, ba ku dai nema ba Maryam, amma dai in kuka je irin su Madala ko Maraba ko kuma cikin Gwagwalada, akwai su wuraren ɗin ai da dama. Ba wai sai mun yi ba nan muka sake babu irin su a nan. Masu ƙaramin ƙarfin ɗin dai duka ba za su iya wannan ba. Ai mabukata suna nan da dama, Allah ya san a yanda suke da kuma yanda 'yan amin ɗin suke. Kin ga kenan abin ɗin a fili yake. Kin ga ire-iren waɗannan abin sadakan ba wai sai musakai ba fa, masu ƙaramin ƙarfi ma idan kika ba su Allah yana sane, mabukata ne suna nan. Kin ga kenan nan ma sadaka ne. Kamar hakan ɗin kuwa mun rabu da ita cikin farin ciki da ƙauna, inda muka bar gidanta, inda muka biya nan muka yi sallar la'asar gidan antin Maryam ɗin. Nan muka je muka ci abinci. Sai da na ɗan huta na ɗauko wayana na kira shi, kamar zan kiran zai katse sannan aka ɗauka da sallama. Na karɓa mai ya ce cikin wani irin murya a kasalance ya ce, Dida, ya aka yi ne? Ajiyar zuciya na sauke ta yadda har sai da ya ji ni. Na ce da shi, babu komai, na dai kira ka ne in ji lafiyanka. Ya ce, really? Na ce, ƙwarai kuwa. Na yi mamaki ne dan na kana mamaki ne dan na kira ka yanzu kuma? Dole in yi mamaki, yau ni Abdulsamad Dida za ta kira ni, ko dai kin yi kewan kayanki ne kawai tsakanin jiya da yau? A hasale na ce, ban sani ba. Na kashe wayana, yana kiran layin nawa na ki ɗauka. Maryam da muka fito take faɗi, wai me yasa haka ne? Wai wa yake ta kiran ki ne kike rejecting call ɗin na haka? Na ce, ki ƙyale shi dan Allah, ai dama ba a mishi abin kirki, ya fi son kowa ya zauna da shi kamar yadda matan shi suke zaune da shi. Ba za ki zauna ba kuwa, da sannan za ki gyara komai. Ko da ma a ce ɗin su ɗin ba su koya mishi ba, ke da kanki za ki ci gaba da hakan, ki cusa naki aƙidar a zuciyar shi har ki cire nashi. Tun a hanya muka rabu, ban koma school ba. Na kira direba na faɗa mai, inda ya zo na samu an rage mini hanya na dawo gida. Ina shiga gidan saƙo ya shigo mini tare da faɗa mini yana hanya yanzu, an jima kaɗan zai iso insha Allahu. Su Nafisa na samu a falo, na wuce ba tare da na yi musu magana ba, kamar yadda ba su mini sannu da shigowa ba. Ni ma haka ne hanyar ɓangare na kai tsaye na buɗe na shiga, sai da na canza kayana na je kicin na fara tunanin abin da zan girka masa ya ci idan ya dawo. Mai ɗan ruwa-ruwa na ɗora masa, na ɗauko garin alkama na fara tankaɗewa, sai da na gama na gyara kayan miya na, na yi komai da komai na gama. Cikin ikon Allah kuwa na ƙarasa aiki na bai shigo ɓangare na ba. Na gama gyara ko ina yadda ya dace, na yi wanka na shirya, na je na fara aiwatar da huɗubar mutanen nan a yau masu muhimmanci a gare ni. Daidai gwargwado dai na sha nasiha na zamantakewar rayuwa da faɗakarwa yadda ya kamata. Ni ma ya kamata in fara amfani da nasiha da faɗakarwar da ake mini na kawar da duk wani nauyi da jin kunyan da yake tare da ni. Turaren da Anti Salwiya ta bani na shafa, na shirya cikin wasu irin kaya na atamfa mai launin ja da kuma ruwan launin ruwan ja da fari a jikinsa. Siket ɗin nan nawa ya haɗu, yana da fulawa a buɗe a jikin shi, sai ɗan kwalin da na ɗaura. Na kawo shi gaba kaɗan, na ƙara kallon kaina a miro, na fito tsaf, na yi kyau. Har zan fita daga falon kenan na koma na ɗauko cingam nawa na ɓare na sa a baki, na nufi ƙofar tare direct na nufa, inda na samu Nafisa na zaune da tawaganta. A can ɓarin na hango inda ɗakinta yake. Wuri ɗaya kuwa set ɗin da Na nufa ɓangaren shi ne inda na ga ana kawo wasu kaya an doso ɓangare na da su. Nan suka yi ca suna kallon ikon Allah, don wannan shine karo na farko da na taɓa fitowa falon gidan na zauna tun shigowa na gidan ɗin. Zama na ina kallon su. Zaman da na yi kuwa na ɗauki ƙafana ɗaya na ɗora a kan ɗaya, sannan ina tauna cingam ɗina a hankali yana ba da sauti mai ƙara ƙas ƙas. Hankalinsu ga baki ɗaya ya dawo gare ni, yayin da ni kuma hankalina yana kan waya, ina daƙilar waya ba tare da na kula da kowa da ke falon ba har zuwa lokacin da su ɗin ma ba su daina kallo na ba, suna mamaki da tunanin abin da ya kawo ni falo a wannan lokaci. Yar wurin Nafisa Ihsan ne ta zo wurina da gudu ta faɗo jikina, na zabura ina shafa kanta. Muryar Nafisa na ji cikin wani irin ƙara tana faɗin, "Ke ke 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 ke, kada ki ƙara taɓa mini yarinya ta, ki kama mata kurwa, jikar mayu, an faɗa miki haka ake? Idan ma kina so ke ma fa sai ki haifi naki a nan gidan." Ban kula ta ba, ban sake yarinyar ba, muka ci gaba da magana da ita. Yarinyar tana yi min tana gwalantoyin su na yarinta. Ta yi wa Samiha magana ta zo ta ɗauko mata ‘yarta daga wurina. Samiha ta zo, kiwuya yarinyar nan ta yi ta ƙanƙame ta ƙi tafiya, ta fige ta da ƙarfi ta wuce inda suke take suke zaune. Uwar kuwa ta je ta tura wa yarinyar. Allah sarki, ganin ki ba alheri ba ne, tauraruwa mai wutsiya. Kin kula su ne domin kuwa ga baki ɗaya za ta rushe min plan nawa ne in na kula ta, don kada ya shigo ya same mu muna faɗa. Ko minti 5 ba a yi ba kuwa sai ga jirin motocinsu sun shigo ɓangaren, babu wanda ya kula daga cikinsu. Dawowan shi tun daga wurin kuwa na hango shi a tafe yana sakale da rigar shi a kafaɗan shi. Na miƙe tsam daga inda nake na tarbe shi, na ƙarisa shigowa ciki. A lokacin ne na miƙe da ya ƙarisa shigowa na nufe shi, ai kuwa idanunsu ya yi ta a kaina kamar za su cinye ni ɗanya. A lokacin kuwa ina isa na rungume shi tare da sumbatar shi, ina yi mishi sannu da zuwa. Ƙara rungumo ni jikin shi yayi tare da faɗin, "I miss you Dida, miss you so much. Wannan irin kyau da kika yi haka yau, kai, wannan kwalliyar dole na biya ta. Duka na yi wannan kwalliyar don kai ne." Na ƙara sunkuyar da kaina ƙasa, ya ƙara yi min kiss a goshina haɗi da bakina. Mutuwar tsaye kawai suka yi, yayin daga baki ɗaya ni ɗin ma wuta ya ɗauke min. Da ƙyar ta iya tattaro jarumtaka ta ce, "Yau kuma wato wani irin salon karuwancin ne a fili haka? Komai jarabar mutum dai dole ya bari sai ranar girkin shi yayi kuwa, jaka kawai." Daga zuwa kawai direba ne ya shigo da shi kayan da ya shigo da shi, na karɓa daga hannun direba na wuce gaba, yana biye da ni a baya tamkar raƙumi da akala muka yi ɓangare na. Har lokacin banda Nafisa babu wanda ya iya ƙwaƙƙwaran motsi daga cikinsu. Ganin na doshi hanyar ɓangare na ne ta miƙe tare da faɗin, "Malama, sai ki bari in girkin ke zo ki yi wannan salon karuwancin ko?" Murmushi na yi, ban tsaya na biye ta kanta ba, na haura sama abina na bar su a hatsale. Samad, kana dai kallon takalar da yarinyar nan take yi mini ko a gidan nan ko? Girkin ma yanzu ƙoƙarin ƙwacewa take yi ko kuma menene daga gare ni? Da mamaki ya kalle ta ce, "Kamar yaya za ta ci girkin ki? Yau ita ce da girki, don haka ki sani yau ita ce da ni, kuma time ɗin karɓanta ya riga ya yi har ya shuɗe." Yana magana yana kallon agogon hannun shi. "Me kake nufi da maganar ka? Ina jiya baka kwana a gida ba, don haka ni ya kamata a ce yau na karɓe ka." Nafisa, ke wata irin shashashar mace ce wai da baki da lissafi a rayuwarki? Ba na fa son irin wannan rikicin naki mara dalili, amma dai kin san haka muka saba yi a baya da wai ba haka muka saba yi da kai a baya ba ko? Daga yin tafiyan yanzu ne zaka canza tsarin ko kuma me? Ke ce dai kawai da kika kasance mara lissafi. Ita dai ta ga za ta iya bar miki nata, ita da ta ga in ta ga za ta iya bar miki shi kenan, wannan kuma ta san damanta. Fatima da kika ga tana bar miki bata san damanta ba ne. Hannayenta ta taɓa tare da faɗin, "Yau dai kuwa zan ga yadda za a yi a dulmuye ni a gidan nan, ina je ina gani." Tsaki ya ja ya haura ya barta a wurin. A ɗakin kuwa na haɗa masa ruwan wanka ne, inda ban ji shigowar shi ba ma, sai dai kawai da na fito na gan shi yana tsaye yana ƙoƙarin sassauta necktie ɗin da ke wuyar shi zai kwance. Inda na fito kuwa na tako zuwa inda yake, na riƙe hannun shi na ce, "Haba, ka huta mana." Ina ƙoƙarin cire mishi. Kallon mamaki yake bi na da shi haɗi da limshe ido. Ban san shigowar ta ɗakin ba sai kawai ji na yi ta bangaje ni da baya da ƙarfi, sai da na faɗa jikin Samad inda ya tallafo ni da kyau tare da faɗin, "Hauka kike ne Nafisa?
Me shigo da ke ɗaki na a wannan lokaci? Zaki shigo mutane, kina hauka ne wai? Mace baki son zaman lafiya kwata-kwata a rayuwarki, sai yaushe ne Nafisa zaki zauna lafiya ba a tare da an yi fitina da ke ba? Kin sani sarai bana son wannan iskancin, ba lokacin ki ba ne yanzu. Me zaki zo ki tayar wa mutane hankali? Zan nuna muku haukan da kake yawan kirana da shi, azzalumi kawai. Kuna ganin za ku juya ni a gidan nan ne? Komai yadda muka saba, idan ka dawo haka za a yi, babu wanda ya isa canza tsari na. Hannuna na ɗaga ina ƙoƙarin ƙarisa cire masa necktie ɗin nan. Ta ɗaga hannu za ta kai min duka ko mari ne oho. Ya riƙe hannunta da sauri tare da faɗin, "Duka? Ai kuwa in kika kuskura kika ce za ki yi duka a gidan nan, za ki taɓa min matata. Kin ci albarkacin cikin da ke jikinki. Da a yau sai na miki shegen duka, za ki ga kalar nawa haukan. Don ni ba zan tsaya wani zancen banza ba. Ban faɗa miki hakan ba? In kika kuskura kika ce za ki taɓa min mata, wuri kika samu. Gashi yanzu ƙiri-ƙiri a gabana kuna son ku dulmuye min da haƙƙina, macuta, mayaudara, azzalumai. Ciki kuma da kike maganar sa ƙoƙari wai zan ƙwace miki shi bayan kuma naki ne, ta ya aka yi zamo naki? Kullum zufa na fa kike gani, da zufa na kike gani na, don haka da hakan kike baƙin ciki. Kar ki kuskura ki kawo mini zancen banza." Jan hannunta ya yi zuwa waje, ya tura ta waje, ya rufe ƙofa, ya saka ki ya dawo. Sai idan na sauko ba sai mun yi magana ba. Amma a hakan ko ban tanka ba. Samad, ni kake kora yau a ɗakinka akan wannan ƙwailar yarinyar? Karuwar banza ka ɗauko ta mai kama da dattin titi, Nafisa. Wani uban tsawon da ya daka mata ne wadda ni kaina sai da na firgita da tsawon, dan ban taɓa tsammanin hakan daga gare shi ba. Kawai sai ganin shi nai ran shi ya mugun ɓaci, idanun shi sun kaɗa. Daga inda nake ina kallon su inda ya ɗaga Nafisa tamkar zai daka ta, sai kuma na ga ya sauke hannunsa zuwa waje, zuwa ƙasa, ya ture ta tana turjewa. Zagi ta fara ɗuro masa na cin mutunci da ashariya tare da tozarci irin na Nafisa. Tantiran kishiyoyi irin Nafisa sai dai a hankali. Nan sauran suka fice daga ɗakin, wai suka ƙarasa ficewa. Zuciya na na sauke, ajiyar zuciya na sauke, ina bin su da kallo. Abin da ya fara zuwa min a raina shine ashe wannan aƙidar kenan suke yi wa Fati, wadda ya sa dole Fati ta kasa zama a gidan domin irin wannan dabbanci irin na Nafisa. Lallai ko kishi da buzuwa sai ka yi da basira da hankali, sai kuma ka daure. Wannan takaitacce kenan. Ɗakin ya dawo ran shi a ɓace, inda ya shiga wanka. Bayan shigar shi wanka ne kuma na je na kammala duk abin da na san zan yi, na rufe ɓangare na da makulli, inda na dawo cikin wasu irin rigar bacci masu ɗaukar hankali. A tebur na same shi zaune, ya fito daga wanka. Tunda na nufo gurin ɗin ya mayar da hankalin shi gare ni, duk da dai waya yake yi. Kulolin na buɗe na fara zuba masa tuwon da na yi masa da miyar kuɓewa. Ƙamshin da ya ji ne wadda yake tashi a wurin ɗin. "Ba za ki ci ba ne? Na ga kin hakan ɗin, kin turo plate zuwa gabana." Ya ɗago yana tambaya na. Ba na jin cin komai a yanzu, na ci abinci misalin ƙarfe 4, a ƙoshe nake sosai. "Na lura baki damu da abinci ba sai kayan zaƙi da sauran tarkace kamar sha zumami." Ɗan murmushin dole na yi domin abin da ya faɗi. A lokacin ne na ci gaba da tunanin da nake a raina, ina tausaya wa zuciyata akan abin da nake gani ana yi a kaina koyaushe a gidan nan. Na zauna a gaban shi yana cin abincin, a hankali na ƙura masa ido. Tamkar menene zaka ce ina nazarin wani abu ne a yadda muke. Kulan ya yi zurfi, wayo Allah, kula yayi kai na yi zurfi da tunani wadda ba tunanin komai nake ba sai rayuwar matan gidan da muke zaune da ita. Kullum a cikin fitina, babu ranar sulhu ko shiryawa a gare mu. Muryar shi na ji yana faɗin tare da kaɗa hannayen shi a fuska na. Na ɗago tare da murmushi ina faɗin, "Ina jira ka kammala ne na kwashe kayan ɗin. Me kike tunani haka Dida? Har ma ina magana baki ji ni ba." Ajiyar zuciya na sauke tare da mai da hankali na gare shi. "Abin da ya faru yanzu kika sa a ranki ko kuma menene?" Na rausayar da kai tare da faɗin, "Abin ne yake bani mamaki.
Na ga babu tsarin Allah a cikin harkanta, bare kuma tunanin ranar sulhu. Murmushi ya yi inda ya ɗauki tsokan naman da ke cikin miyan ya kai bakin shi ya fara taunawa ba tare da ya mini magana ba. Sai da ya gama komai ya lashe hannun shi tare da turo mini plate ɗin gabana yana faɗin, "Kin sani over oyo Allah, kin sa ni overfeeding yau da yawa. Girkin ya min daɗi sosai, haka nake so, shi yasa na ɓata lokaci na na girka maka shi, saboda na san zaka so shi, saboda na kula da kai kana son abincin gargajiya sosai musamman ma. To ashe kin fara fahimtar halayya na yanzu kuwa?" Ƙwarai da gaske, irin girkin nan idan zai riƙa samun shi kuwa, to lallai kam dai kin gama komai, da shi na yi wayo a gidanmu. Miƙewa ne ina haɗa kayan abincin tare da tambayar shi yaya zancen Hajiya Mama ne da ta ce ka faɗa min komai, an kawo kayan Zainab, idan da hali ina son in je a yi sha'anin da ni. Miƙewa ya shi ma daga inda yake zaune tare da faɗin, "Ba fa biki ba ne, ba kuma wani abu ba ne, kayan lefe ne kawai za a kai musu." Na ce, "To yanzu dai ka san an maida abin kamar biki ne, duk wani ɗan uwa na kusa ko na nesa sai an yi maganan kayan ɗin. Yana da kyau a ce wata daga cikin mu ta je wurin. Ita Fati da take can idan ta je ai ba sai kun je ba, tunda ku da kuke nan ne, ita ma ai daga cikin ku take, tunda matata ce. Ko ɗaya ban sa ran zuwa yanzu ba, ko dan karatun da ke gabana, lokacin ganin dacewar zuwan mun dai ina ga kamar dai na ga yana da kyau wata daga cikin mu ta je." Ɗakin shi ya shige ya bar ni a gurin ina gyarawa ba tare da ya min magana ba, inda na haɗa kayan cikin basket, inda na shige na same shi a ɗaki. Lokacin da na shigo ɗakin yana zaune yana latsa laptop, inda na shigo na ƙara kawar da duk abubuwan da suke inda bai dace ba. Na gama gyara komai inda ya kamata, maimakon na hau gadon na kwanta kamar yadda na saba, sai na zauna gefen shi tare da kwanciya a jikin shi ina sauke ajiyar zuciya. Muryar shi na ji yana faɗin, "Dida, me yake faruwa da ke ne haka? Na ga sauyi a gare ki." "Babu wani sauyin da ka gani a gare ni, dama can haka nake. Ka manta ne ko ka manta da halina ne? Kawai dai irin rayuwar da nake a gidanka ne bai gamshe ni ba." Magana ta ta bashi dariya, amma sai Daure ya ce da ni cikin juyowa yana kallo na tare da faɗin, "Look at me, Dida." Kallonsa ne kamar yadda ya buƙata. Ya ce, "Gidana ba halinsa kenan ba. Ke dai kawai ke ce matar gidan wadda kika kasance kika zo da wani irin hali naki. Da kin san kowa da yadda Allah ya yi sa da kuma irin fahimtar shi a rayuwarsa, haka zalika da irin zafin kishin shi da kuma irin rashin fahimtar shi. To kin ga dai irin rashin fahimta na rayuwa, akwai abubuwa da dama wadda bata sani ba." Na karɓe zancen da faɗi, "Lady, ki kan da
Yana ma zafi?
Yana min zafi, gashi duk kin sa jikina sai zafi yake na barkono. Kin yi aiki baki wanke hannu ba, kin zo kina taɓa ni. Kai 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 kai, ashe a cikin labari muke, to ku yi haƙuri. Mu je zuwa ci gaba da labarin Mijin Buzuwa domin jin yadda za ta kasance. Lamarin ku ne na mata sai a hankali. Gashi ta gama girki kawai ta zo ta shashafa min barkono. Sai ku yi haƙuri da yanayin yadda ya zo. Na karɓe zancen da faɗin, wuri dai ta samu wadda ya bata dama take yin hakan, domin da kunnen ka ka ji abin da take faɗa a baya kuna yi, wato da kai da ita kuka haɗa kai kuke tauyewa Fati haƙƙinta, wadda a halin yanzu har ya sa ma ka canza mata take ganin muna yaudaranta ko kuma muna cutar da ita. Murmushi na ji yayi tare da faɗin, "Kada ki mini mummunar fahimta akan wannan zancen. A nan mata suke da alhakin saita gida a tsakaninsu. Idan ɗaya ta ba da dama ta yadda za a taushe ta da kuma cutar da ita, wannan ita ta ga dama sai ta karkatar da alƙiblanta, komai sai ya koma ga 'yar uwarta, wadda duk ƙoƙarin da namiji zai a gan yayi akan ya ga ya samu ya yi adalci a tsakaninsu, su ba za su so ba." Tunda na ji kalaman shi na fahimci abin da zancen shi yake nufi, wato idan mace ta yi sakaci da zamanta sai abokiyar zamanta ta ƙwace miji da gida kenan daga hannunta. Yanzu kenan dabara ya saura a gare ni akan buzu wannan, nima in na yi sakaci ya rage nawa, shi ba ruwan shi. Wata zuciyar ce ke bani amsa da ƙwarai kuwa haka ne. Bayan ɗan zurfin da na yi a tunani ne na sauke ajiyar zuciya tare da ƙoƙarin miƙewa daga jikin shi. Tunda muka fara magana Ina jikinsa, amma yanzu na yi ƙoƙarin raba jikina da nashi. Ya juyo gare ni tare da riƙo hannuna. Babu yadda na iya, dole kawai na tsaya na ji ya ce, "Ina son ki fahimci maganar da na yi miki da kunnen basira ta yadda za ki gane abin da nake yi miki. Na yi miki maganar a dunkule ne yadda za ki fahimci abin, da fatan kin fahimci abin da nake nufi." Na fahimce ka. Na yi magana cikin daurewa domin kuwa na kai har wuya a wannan lokaci. Ba fa ina nufin ki biya mata ku dinga hauka irin nata ba ne da sunan wai kishi, a'a. Ina so ki fahimta ne, kamar yadda na auro ta, haka zalika da sunan so a gare ni, haka ke ma na aure ki, na kawo ki nan gidan da sunan so a gare ni. To sai dai ina so ki sani, mata suna suka tara, kada kuma ki abin da ba haka ba. Ni namiji ne, ina da wannan dama da zan ƙara auro ko mata nawa ne nan gaba, in zauna da duk wacce ta ce za ta zauna da ni da salama daga cikin mata huɗun da aka bani dama. Kallon da na yi masa ne ya ɗan ƙara jawo ni gare shi, ya ce, "Ni mijin mace huɗu ne. Allah ya bani wannan dama kuma ya hore mini abin da zan iya ƙarowa da shi. Kin san aure kuma sunna ce ta Annabi rahama. Don hakan ne nake son ki fahimci zama da hali mai kyau ko akasin hakan ɗin, wanne ne mafita daga ciki tsakaninki da Nafisa. Idan tana da wani hali wadda bai gamshe ki ba a gidan nan, to ki kau da shi gefe, ki abin da ya kamace ki. Kina da daman da zaki amfani da daman ki wurin toshe wannan ƙofar ɗin, ki ɗora haƙƙinki a kanki da kuma halayya na gare ki, gyara mini wannan gurbin wanda ita ta kasa gyarawa a ɓangare na. Amma a ɓangarenta da ba za ta yi ba kuma ba za ta bari a yi ba, kar ki ba da wannan dama, don ita ba za ta yi min wani abu nawa da yake kanta ba. Ke kar ki ce ke ma ba za ki yi wannan ba. Ki sauke mini wannan nauyin da ɓangarenta, wannan halinta da ruwanta." Shiru ne ina sauraron maganar shi wadda yake min kamar nasiha ne ko faɗakarwa ne a gare ni, na kasa ganewa. Ƙoƙarin janye jikina ne saboda hawayen da ke ƙoƙarin zubo min. Ya ƙara riƙe ni gam, yana riƙe da ni a jikinsa. "Di da ki saki ranki, wannan shine ƙaddara ta ta farko, wanda kuma ke ma ƙaddaran ki kenan da kika fara fuskanta. Da fatan za mu rungume shi hannu bibbiyu a yadda ya zo mana. Yanayin rayuwar zaman nan da ya zo mana, zamana da Nafisa wani irin ƙaddara ne wadda kowa idan ya gani zai ɗauka ta fi ƙarfi na ne ko kuma wani abu makamancin haka. Ba haka abin yake ba, akwai dalili na na daban. Yanzu gani nake kamar maganar ta sama tana ƙara tusa zuciyarki ne inda ta fara jin hakan ɗin. A wani gefe kuma ji nake kamar kina kishi na. A wani gefe kuma ita kuma nata zuciyar na bata kamar zai iya ƙaro wata mata nan gaba kenan. Yanzu wannan zancen ne shine har zaki kai shi irin wani yanayi. Yana da kyau ki rinƙa yi min abin da kika fara tun farko. Kin fara lallaɓa ni da ririta ne, na fara jin daɗin haka. Idan har kika ci gaba da yi min abin da ya kamata, to lallai ba zan kalli duk wata ƴa mace da take gidan nan ba, bare har in ba ma wadda suke waje daman da za su shigo ciki." Fisge hannuna na yi daga gare shi, hawayen da nake ƙoƙarin tarewa yake son zubowa. Na haura gadon na juya mishi baya, sannan ji yana ya gama aikin da yake, ya hauro gadon ya kwanta tare da jawo ni jikin shi. Idanuna a limshe na ji muryar shi yana faɗi. Na ƙi ma ba da daman ƙarisowa jikin shi yana faɗin, "Dida, ba dai wai maganan da na yi miki, maganar fahimta tsakanin ni da ke ne yasa wai har kika shiga wannan yanayi ba." Na juyo cikin ƙwarin gwiwan da na samu tare da cewar, "Na rungumi ƙaddarata a duk yadda ta zo mini. Tun ranar da aka ɗaura mana aure da kai na shigo gidanka a matsayin matarka ta sunna, na rungumi wannan ƙaddara. Zan so a ce na kasance daga cikin ‘'ya'ya'yan albarka na zan so a ce na kasance daga cikin ‘ya'yan da iyayensu za su yi alfahari da su. Zan so a ce na kasance daga cikin ‘ya'ya masu biyayya ga iyayensu. Zan kuma kasance na yi ƙoƙarin hakan a duk halin da na riski kaina. Ba zan ba wa iyayena kunya ba. Don hakan na daɗe da shiryawa da zama cikin shirin duk wani rintsin da zan fuskanta da tsanani a gidan nan a kanka. Zan kula da hakan. Ban saba haka ba, amma dai zan kula muddin bai saba wa mahaliccina ba."
Wani kallo ya yi mini ina magana, a take idanuna suka canza launi. Ganin hakan ne na so na juya na koma yadda nake da farko, na ji ya riƙo ni. Kokuwa irin ta ma'aurata muka fara lokacin kuwa da na yi nasaran ƙoƙarin mai da hawaye na, ya yi nasaran hayewa ruwan ciki, na yi nasaran hayewa ruwan cikin shi. Wasanmu ne ya canza salo a ɗakin ɗin. Mun ɗauki lokaci muna farauta, muna faranta wa junanmu rai, a inda ya sha mamaki na a wannan dare. Lokacin da gari ya waye ranan ko sai da muka makara daga tashi sallah. A gurguje na ƙarisa duk abin da zan yi, na fito domin shirya mana abin kari. Bayan mun karya ne muka bar gidan. Ban haɗu da Nafisa a falo ba, ashe ta yi sammakon barin gidan asubanci ta yi domin zuwa wurin madan akan matsalan da take fuskanta. Ban makara daga shiga lecture ba a ranar, duk da lattin da nake ganin na yi a lokacin. Jikina ne dai nake jin ina fama da yawan kasala wadda ke damuna, ga yawan bacci da nake ji. Ina dai daurewa ne kawai, ina buƙatar in samu hutu. Nafisa kuwa tana can falon madan, cikin takaici take magana akan sauyin da ta fara gani. Madam ɗin na sauraron ta sai da ta gama faɗan maganan da take tafi da ita ne sannan son ranta madam ɗin ta karɓe da faɗi. Nafisa, ke ma dai kin san wannan yarinya ba irin ta farko ba ce, domin wannan kuwa kina ganin wannan yarinya kin san kuwa ta yi abin da ya kamata. Kina ganin ta duk da tana da ƙarancin shekaru, to wallahi idanunta sun fi naki buɗewa. Ban yi zaton ta shigo gare ki a banza, ban yi zaton ta shigo gare ki a banza ba. Yanzu dai matsalar mu a wannan lokaci cikin da kika samu ne, gashi ya zo miki da larura na rashin yin motsi mai ƙarfi wadda ya zo wani irin yanayi. Bare mu ba zama duniya can ƙasashen Yarabawan nan da kuma Inyamurai, kin san aikinsu na tsafi ne, tsafi kuma kamar yankan wuƙa ne. Nafisa ta kalli madan ta ce, ni fa cikin nan ba zai hana ni aikata komai ba, idan za mu je kawai mu je, a shirye nake. Wannan yar iskan yarinyan za ta min tsiya. Wai a gaba akan idona ba take min wani, take abin da ba shi ba, har take yi mai Samad abubuwa da dama. Kai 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 kai. Shi kuwa sai biye mata yake kamar wani soko. Dariya madan ta yi tare da faɗin, ke ma kenan, kin san fa halin maza, idan suka samu sabon sauyi sai kin ga abin da ba daidai ba da idanunki. Ni yanzu shawaran da zan baki shine ki bari ki haihu sai mu san abin da za mu yi, domin yanzu ko da mun yi wani abin ma barnan kuɗin ki zaki yi a banza, ba zai yi tasiri ba. Ke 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 dama yanzu da zaki ta karɓan kuɗi da sunan cikin da ke jikinki ne, ki ta tara kuɗi daga jikin shi, kina tarawa wa tafiyan nan kuɗi. Kafin nan kuwa kin ga kin tanadi kuɗi mai yawa wadda za mu ci ƙaniyar su da tushe. Jin maganan kuɗi ne da ya shigo ya sa Nafisa ta washe baki tare da faɗin, kin kawo magana, don ni ban ko kawo wannan a raina ba ma. Ina ɗan banzan hauka kamar yadda yake kirana da shi mahaukaciya. Madan ta ce, lallai kuwa kin fahimce ni mutumiyar. Ba ƙaramin shiri za mu yi wa shegiyan nan ba, sai ta rena kanta nan gaba kaɗan kuwa. Alhamdulillah. Duka duka shi ma a nan zan huta. Mu garzaya zuwa littafi na gaba domin ganin yadda za ta kasance ko kuma ji dai.